Shekaran jiya cikin wannan satin da ya ƙare, wani abu mai ban tausayi da ban tsoro ya faru. Kusan ko menene? Gwamnan Imo ya gayyaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya buɗa mai wasu da cikin ayyukan da ya yi. Buhari kuma ya zo. Bayan ya buɗe ayyukan, cikin jawabin Buhari sai ya faɗi wasu maganganu waɗanda sun katar da hankalin 'yan Najeriya. Kila kun ji su ko? Daga cikin maganganun da Buhari ya yi, ga wasu nan na ɗebo, suna da yawa, amma na ɗan ɗebo word for word, ban ƙara mai kalma ko guda ba, ban rage mai ba. Ga bakinsa na ɗebo wannan maganar cikin jawabin da ya yi Imo wurin buɗin projects. Sai ya ce, "This administration has done extremely well. I have to say it because those who are supposed to say it are not saying it. I didn't know why." To, waɗannan kalmomin sun tadda hankali don masu hankali. Kun san ma'anar maganat? General Buhari mai ritaya ke cewa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke cewa, this administration, wannan gwamnati, cewa da gwamnatinsa, has done extremely well, ta yi rawar gani, ta yi duk abin da ya kamata. Extremely well, ta taka leda ta bakin 'yan ƙwallo. Wannan gwamnatin ta yi duk abin da ya kamata a ce ta yi, ta yi performing. Ma'ana, ya zan sa shi da Hausa? Ta yi ƙoƙari sosai, madalla. Wannan gwamnati ta yi ƙoƙari sosai ga yin ayyuka. Sai ya ce, "I have to say, dole in faɗi haka, because those who are supposed to say it, domin waɗanda ya kamata su faɗi haka, are not saying it, ba su faɗi. I didn't know why, ban san dalilin da yasa sun kama bakin su ba su faɗi ba." Don Allah, wannan babu tausayi? Kaga menene Muhammadu Buhari ke yi? Kuka ne yake yi. Yanzu talla ayyukan gwamnatinsa ne. Yanzu duk mukarraban nan nashi sun wace mai, ma'ana sun wace mishi. Yace, "I have to say, dole in faɗi haka, dole in faɗi cewa gwamnatin nan ta yi abin da ya kamata, ta yi ƙoƙari ƙwarai. Dole in faɗi because those who are supposed to say, domin waɗanda ya kamata su faɗi, are not say, ba su faɗi." To, ina tambaya ku, suwa na ya kamata, suwa na yake nufi cewa waɗanda ya kamata su faɗi ba su faɗi? Na kusa gare, ma dalla, muƙarrabai nai, muƙarrabuna, waɗanda na ci gajiyar wannan gwamnatin. Shi ya san su, ya san irin taimakon da ya musu, ya san irin dafe kan macijin da ya musu na wasa da bindi. Sun kwashe kuɗin 'yan Najeriya, sun yi wadaƙa da dukiyarmu, sun sace mana kuɗi, sun yi abin da sun haga dama. To amma kuma yanzu ga mutane nan suna suka ta cewa gwamnati ta bata yi koyi ba, ga ta nan ta zo ƙarshe, ba ta yi rawar gani ba. Maimakon su zo su ba da kariya, to yanzu kuma sun yi shiru. Ba in ji ni ba fa, in ji shi. Yace, "I have to say it because those who are supposed to say it are not saying it. I didn't know why." Waɗanda ya kamata su faɗi haka, su kare gwamnatin, su yayata ayyukan da gwamnati ta yi, jama'a, ba su yi. Don haka dole yanzu, jama'a, akwai cin amanar da ya wuce shugaban ƙasa sai ya hito ya tallata ayyukan da gwamnati ta yi da bakinsa? Ina duk hadiman nan aka ɗauka ana biyan su albashi don su yayata ayyukan gwamnati? Ina duk waɗannan da Buhari maciyatan na waɗan 2050 ko da an kawo maciyata, tantiran maciyata ne, amma yanzu a running in billions, suna ina? Su yake magana. Those who are supposed to say it are not saying it and I don't know why. Waɗanda ya kamata su faɗi haka cewa gwamnati ta taka, ta yi rawar ga, ta yi abin da ya kamata, ba su faɗi. Don Allah, wannan babu tausayi?